Kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri na zauren Sheikh Adamu Muhammad Dokoro, wanda ya saba muku wato zuwa ranar Lahadi daga nan sashen Hausa na Progress Radio Gombe domin amsa tambayoyi da fatawa da suka shafi addinin Musulunci da kuma rayuwar musulmi. Kamar yadda aka saba, malam yana gabatar mana da tambihi kafin mu shiga gadan-gadan wajen ɗaukan kiraye-kirayen ku ta tarho domin amsa tambayoyi. Akramakallahu, barka da shigowa.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Tafaddal.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Masu sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Muna yi ma Allah Tabaraka wa ta'ala godiya da ya kasantar da mu cikin rayayyu kuma ya kawo mu wannan lokaci. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo mana sauƙi a cikin wannan rayuwa.
Amin. Amin.
Wannan ƙasa, Malam Abubakar, abubuwa ko kuma Malam Sani Musa,
Na'am.
lamarin yana ba wa mutane tsoro. Wahalhalu suna ƙara cimma mutane. Masu mulki kuma kamar ko a jikinsu muke ganin da alamu.
Ƙwarai kuwa.
Ɗazu na je neman mai, sai wani yake cewa wai ana da kishin kishin kamar za a ƙara kuɗin mai. Na ce to Allah ya kawo mana sauƙi.
Amin ya hayyu.
Amma masu mulki ko sun sani ko ba su sani ba, balle ma sun sani, talakawansu suna cikin wahala. Al'umma tana fuskantar problem. Malam Sani, ƙasar nan babu hanyoyi da mutum zai yi tafiya a cikinsu ya zamanto lafiya. Babu aminci, ma'ana security babu. Duk inda kake a tsorace kake. Ana da barazana akan rayuwar ɗan adam ta wurare daban-daban. Akwai barazana akan lafiyar mutane saboda ma'aikatan lafiya ba ta iya sauke nauyin da ya kamata ta sauke. Ma'ana asibitoci ba magani.
Afuwa, sha'anin wutar lantarki da ya a Najeriya sai addu'a, Allah ta'ala ya sauwaƙa. Akramakallahu, kana tsaka da tambayoyi sai muka samu tangarɗa na wutar lantarki.
To kamar yadda na fara faɗi cewa rayuwa talaka tana ƙara shiga cikin matsala. Saboda rayuwarsa ana masa barazana dangane da lafiyarsa saboda asibitoci ba magani. Likitoci wasu suna ficewa idan suka samu dama. Kuma tun da rayuwar ta duniya ce ba ta lahira ba, ba za ka ga laifinsu ba. Domin idan ka tsaya kana ganin laifinsu, sun yi karatu ne wataƙila don su samu hutu a rayuwa. To kuma ba a musu abin da ake yi a nan, ba a musu abin da ya kamata a nan. Saboda haka duk wanda ya samu dama, ba ka da daman da za ka iya turke shi.
Ƙwarai da gaske.
Kuma wannan illar duka tana a wajen masu mulki da ba su gyara abubuwa ba. Rayuwar talaka tana samun barazana, baya iya noma saboda tsadar taki.
Da tsaro kuma.
Kuma ga maganar security babu. Ƙasarmu ta zama abin da ta zama, wato sai an saka mata taki take iya karɓan amfani. Baka da kuɗin da za ka sai taki. So rayuwa ta zama wannan. A gefe guda Ana lissafin miliyoyin yara da ba su da makaranta, ba sa zuwa makaranta daga cikin gari har ƙauyuka. A gefe guda banda wannan tsadar abinci ta yi yawa. A gefe guda banda wannan duk inda ka saka gaba za ka yi tafiya ba za ta yi ba. Bai dan wannan man da Allah ya zuba wa mutane ya tarfa musu a ƙasa, a kansa ne gwamnatoci suka zauna suke rayuwa a kan jinin mutane, kuma suna zaune suna jin daɗi a cikin gidajensu da su da matansu da waɗanda suka mara musu baya. Na rantse da Allah, Allah ba zai bar zaluncin nan ba. Inna Allaha la yumli lizalim, Allah yana jinkiri ma azzalimi ta iza akhadhahu lam yuflithu, har idan Allah ya kama shi ba zai iya kwacewa ba. Mutane talakawa a buɗe guraren da ya kamata su samu aiki da za su wadata, babu. Wannan ya fi maka komai da ka tsaya kana wasu gine-gine, kana wasu hanyoyi. Waye zai bi hanya ne? Ko ina za ka shiga ka zauna cikin ka babu abinci? Wace irin rayuwa za ka yi in ka ciwon ciki ya kama ka baka da likita, baka da magani a asibiti? Wace irin rayuwa ce za ka yi idan babu abinci? Wace irin rayuwa ce za ka yi idan babu ilimi? Duk waɗannan abubuwan babu su, da majalisu da gwamnatoci, kuma akwai kuɗin. Sai kana ji ana, sai ka ji ana lissafin trillion. To da yake abin akan zalunci yake tafiya, Allah ya ƙi ya saka wadata. Ni na san Allah in ba tuba suka yi ba, wallahi zai cin musu. Duk masu mulkin na Allah zai cin musu idan ba su gyara ba. Akwai lokaci. Abin da yasa nake gaya maka Allah zai cin musu, Fir'auna yayi abin da yayi. Inna fir'auna ala fil ard. Allah cewa Fir'auna ya ɗaukaka a bayan ƙasa. Amma daga ƙarshe ruwa mai sanyi ba wuta a cikinsa, ba a ɗumama shi ba, wallahi shi ya halakar da Fir'auna. Ruwa mai sanyi na teku.
Yana ji yana gani.
Ai ba ma yana ji yana gani ba, har sai da ya koma wajen Ubangiji Allah yake ba zai karɓe shi ba a wannan lokacin. Falamma adrakahu al-gharq, lokacin da halaka ta riski Fir'auna za mu dulmiyar da shi a ruwa. Sai kala amantu, cewa na yi imani. Amma Allah ya ce al'ana, yanzu, wa kad asaita qablu, tun kafin mu zo wannan lokacin fa sabo kake da zaluntar al'umma, tun kafin mu zo wannan lokacin. Kuma kai ka san a lokacin da jam'iyyar Fir'auna, jam'iyyarsa da yake mulki da ita, ya ce yana gaya wa mutanen Annabi Musa, jama'ar Annabi Musa, am ana khairun, nace ni ne nafi alheri, am hadha allazi huwa muhin, ko wannan wulakantaccen. Haka ya ta cin mutuncin Annabi Musa, wala ya kadu yubin, baya ma iya bayani. Yake nuna jama'ar Annabi Musa, facin Annabi Musa, wa innaha la shirzimatun qalilun. Shirzima, kaje wata irin suna da ya ba su, ce wata irin jama'a ce watsatsiya. Shirzima wata jama'a ce watsatsiya, qalilun, yan kaɗan ne, ba su da rinjaye.
masu rauni,
Yanzu masu mulkin nan suna kallon suke da rinjaye da komai. Talakan nan Allah yana kishinsa, wallahi yana kishinsa. Sai Fir'auna ya ci gaba da cewa wa inna mu la jami'un hazirun, taro ne na jama'a masu yawa kuma hazirun, ya kamata a ji tsoron mu. Kaje Fir'auna ya kamata a ji tsoron su, wa inna la jami'un hazirun. Hadi wannan mutanen Annabi Musa shirzima, watsatsiyar al'umma da ba ta da haɗin kai, kalilun yan kaɗan. Sai kuma Fir'auna yana cewa inna la jami'un, wallahi mu taro ne, jama'a ce mai yawa, haziru ne, ya kamata a ji tsoron mu. Alfahari, waɗannan duk haka suke yanzu samana alfahari, Duk inda za a yi zaɓe su je su ƙwace da ƙarfin tsiya, su taru su yi babakere a gurin, amma talakawansu suna cikin wahala. Ba wani talaka in dai fi sabilillahi za ka faɗa wanda yake jin daɗin abin da ake a ƙasar nan.
Babu shi.
Sai dai maƙaryaci, ko malami ne ka je yana magana cewa ana jin daɗi, wallahi ƙarya yake.
Ƙwarai da gaske.
Ƙarya yake wallahi, ba wani wanda ya san cewa, ba wani wanda bai san cewa ba a shan wahala ba. Wani irin fir'aunanci ne haka ake wa mutane? Ita siyasar nan ba magana ce ta maganar waye zai muku adalci kawai ake nema.
Shi ne magana.
Ko annabi da ya zo garin Makka, agreement ya yi da Yahudawa. Ai da ya zo garin Madina, agreement aka yi.
Madina na.
Ta ya za a yi al'umma ta rayu? Ta ya za a yi musama musu adalci? Kuma ina jin ɗan masanin Kano, Allah ya ji kan rai, yana da ɗaukowa maganganun Shehu Usman ɗan Fodiyo da wasu maganganu yana faɗa musu kullum, yana cewa mulki yana dawwama da adalci ko da kafiri ne yake yin sa.
Ƙwarai da gaske.
Kaga kenan ko da kafiri ne yake yin sa, ka ji maganar. Mulki yana dawwama ko da kafiri ne yake yin sa, in dai da akwai adalci.
Na'am.
Kaga kenan Allah bai damu da maganar can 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 waye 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 ba.
Ba addini ba ne.
Ba maganar bace, kawai adalci ne. Ya za a yi ka jagoranci al'umma ta ji daɗi? Ya za a yi ka sama musu jin daɗi? Ya ce kuma mulki yana lalacewa idan da zalunci, ko musulmi ne yake yin sa. Ko musulmi ne yake yin sa, ya mulki da zalunci, wallahi Allah ba zai bar shi ba. Domin Allah yana kishin al'umma, yana kishin talakawa.
Na'am.
Baka da hanyar tafiya a ƙasa. Daga nan zuwa Kano idan ka tashi sai ka yi awa wajen 8 ko 7 kana fama.
Ƙwarai da gaske. Gara muka gara fargaba.
Da kai da motar ka duk jinya kuke. Kana isa za ka kai ta wajen makaniki, kai kuma dole ka nemi ko paracetamol ko wani abu ka sha.
Saboda gajiya.
Babu. To wai wannan kai da kake da daman kai tafiya, akwai talakan da shi ba zai iya gusawa ba. Yana ji yana kallo ba zai iya tafiya ba. Yanzu daga nan zuwa Kano dubu nawa ake biya, ko bus za ka shiga? Babu. A asibitin garinku idan baka da lafiya ka je ka gani, kati sai ka saya, gadonsu in ka kwanta sai ka biya, komai da ka sani sai an biya.
Haka ne malam.
Wannan asibitin gwamnati, ina maganar private idan ka tafi. Ba wani yaro da zaka je maka karatu yanzu a kyauta.
Babu shi.
Sai ka biya. To idan ga yunwa, ga ba za ka iya biyan kuɗin makaranta ba. A hakan kuma baka da lafiya, baka da magani kyauta. To sai ka ga abin me gwamnati take, me abin da gwamnati ta tallafa ma talaka. Kuma a hakan din ma kamar cewa ake wai wai, ni ban tabbatar ba, amma dai ina jin ana kamar wai man ma za a iya ƙara shi.
Already ma yanzu akwai wasu wanda
Ana cewa za a iya ƙarawa. To kan wannan yanzu ana ta rigimar ƙaƙa da magana wani wai haraji ko bat ne ko menene, wani abu daban. Shi ma duk hanya ce wacce ake bi sai an matsa ma al'umma, an cire tallafi. Asibiti ba magani, gona ba za ka iya noma ba, babu taki kyauta, baka da ilimi, ba gadon da za ka kwanta na asibiti, hanya babu inda za ka tafi. Kuma a hakan ana neman ka zo ka biya haraji, za a ƙara maka, za a yi maka wane ne, za a yi kaza kaza. Mahaukata ne suke mulkin nan ko masu hankali? Yanzu su ba za su tuna abin da zai kawo kada ma talaka ya musu bore ba, ba za su tuna wannan ba. Wallahi duk wanda ya je ya saka hannu aka yi mana waɗannan abubuwa, Allah ya isa.
Allah ya bi kadun mu.
Allah ya bi kadunmu. Allah ba zai bari ba. Amma ba fata mummuna muke musu ba, amma wallahi su lalle su koma baya su yi nazari. Su koma baya su yi nazari da abin da mutane suke ciki. Wahalar ta kai wahala. Ƙalubalen ya kai inda duk ba a tsammani. Masu mulki su tuna, suna hawa motoci, suna saka suturar da suke so, suna cin abincin da suka ga dama. Ina ne makwancin talakansu? Ina abincin da talakansu yake ci? Suna fita su kai kansu asibitoci a wajen duniya, a wajen ƙasar nan. Ina ne inda talakawansu suke karɓar magani?
Ya suke su rayu? Yanzu Allah zai baka mutum sama da miliyan 2 ko miliyan 3 kana mulkin su. Kai kaɗai da matanka da 'yan kanzaginka ku rinƙa jin daɗi, sauran mutane suna shan wahala. Yanzu wannan shine ya zama maka alheri? Yanzu wannan da haka za ka je gaban Ubangiji ka tsaya? Da wannan Allah da ya ɗauki talakawan ya baka ya ce kai inuwa ce akan abin nan, akan talaka, duk wanda ya ji zafi ya zo ya shiga. Haka manzo Allah ya nuna cewa duk masu mulki inuwa ce, inuwa ce wanda Allah ya ajiye su a bayan ƙasa. Idan rana ta buga ka shiga gurin da ka samu sauƙi. Shi yasa Abubakar da ya jibinci gwamnati yake cewa inni wallitu alaikum wa lastu bi khairikum. An dora ni ne akan ku, an jibintar da ni na mulke ku, wallahi ban fi ku da komai ba. Wa lastu bi khairikum, ni ba ni ne mai alheri a cikin ku ba. Fa in ra'aytumuni, idan kuka ganni na kyautata, fa a'inuni, ku taimake ni. Idan kuka ga na karkace da zalunci, fa qawwimuni, ku tsayar da ni, ku karfafe ni. Wani ya daga hannu cikin talakawa ya ce masa ko da takobi wallahi sai mun dawo da kai hanya, ko da takobi.
A cikin talakawa.
Eh, ashe kenan dama ana iya gaya ma gwamnati gaskiya. A cikin talakawan da yayi wannan maganar ya ce to, ya ce idan ya karkace a dawo da shi kan hanya, ya ce ko da takobi ya karkaza ni, da takobi sai mun yaƙe ka ka dawo kan hanya.
Kuma wannan sahabbai ne ba?
Sahabbai ne ake wannan magana. Yanzu wai daga ka fara magana mutane sai su fara cewa wai opposition ne shi, dan adawa ne.
Adawa ko kuma baka.
To yanzu wancan ma Abubakar dan adawa ya ɗauke shi.
To.
Ana tafiya fa cikin tawagar shugaban ƙasa Sayyidina Umar. Kawai sai wata mata ya zo wucewa ta anguwa haka, mutane suna ta bin sa, ana bin sa. Sai wata mata ta ce ya Umair, ya Umair. Sai ku suka tashi akan ta, hayya hayya, ya za ta kira shi da Umair ba Umar ba? Ta ce Umair.
Yan kan zaki.
Eh, irin wai tasgiri ne na Umar din. Ya kai ɗan ƙanƙanin Umar, ba babban Umar din ba, yana shugaban ƙasa. Ya kai ɗan ƙaramin Umar. Suka yi ca, sai Umar ya ce musu da uha, ku ƙyale ta. Ta yi magana, me za ki faɗa? Ta ce da kai Umar ne kana yawo a garin nan baka da komai. Duk ɗan majalisar da ka sani da yawo yake a garin nan bai da komai wallahi.
Haka ne.
Duk gwamnan da ka sani wallahi da haka yake yawo a garin nan ba yi da komai, haka da Umar ya ta yawo a cikin ƙasar. Ta ce haka kake kai yawo a nan baka da komai, ba abin da kake da shi. Ƙaramin Umar in ka wuce ba mai cewa komai, yanzu ka girma. Ta ce masa ittaqillah, ka ji tsoron Allah. Umar ya ce ba dalla, ya ce irin waɗannan muke so. To amma yanzu dan ka gaya ma gwamnan ka ji tsoron Allah, shikenan sai mutane su yi ta maka zage-zage. Wallahi tallahi gwamnonin nan da 'yan majalisu, ina rantsuwa da Allah ko kafara ba zan yi ba. Na rantse da Allah mu ne masu ƙaunar su.
Haka ne.
Duk wani wanda zai zo ma ƙarya wallahi ba gaskiya ke gaya ma. Duk wanda zai shigar da kai ba za ka samu tsira ba a lahira. Wallahi tallahi halaka kai ke.
In shan miya.
Ko kana so ko baka so, mu ne masu ƙaunar ka, kuma ranar da za ka yi nadama da abin da muka faɗa ba ka yi ba, ba za ta yi maka amfani ba.
Gaskiya ne.
Muna son ka tsira ba wannan duniyar ba. Duniya kam ka riga ka same ta, amma ya za a yi ka cire, ya za a yi ka fita a lahira. Mu wannan ita ce damuwar mu. Yaya za a yi ka isa wajen Ubangiji lafiya? Kullukum ra'in wa kullukum mas'uluna an ra'iyati. Dukkan ku masu kiwo ne, kowa za a tambaye shi abin da yake kiwo. Yanzu matana da 'ya'yana su ne abin tsoro a gona. Su ne, in dai zan zauna a cikin 'ya'yana in ce wani ya yafe ni, ban ga dalilin da gwamna ko shugaban ƙasa ko ɗan majalisa da ya zalunci mutane ba zai nemi afuwarsu ba.
Da izza masu ke mai da martani ma musu magana.
Su mayar, lokaci yana ƙurewa. Ina gaya maka ko a nan jihar akwai waɗanda suka yi mulki ba sa bin dokar hanya. Idan suka zo fa za a yi ta busa, a yi ta hon, a kaɗa jiniya a watse. To sun kai lokacin da suka sauka za su jira talaka mai keke ya wuce kan kura sannan su bi. Ko ba a yi ba?
A ya faru.
Ya faru.
Aya ne.
To duk wanda yake kan shi ma ya sani zai faru. Nan gaba za ka zo dole sai ka jira, ba hannunka ba ne. Sannan hisabi yana jiranka.
Akwai wani babban mutum, ba zan faɗi suna ba, ya yi mulki. Kira da ya ce mun ba ma shiri da kai, ka faffaɗi maganganu, ya ce amma duk bayan na sauka na ga maganganu, duk na gan su wallahi.
A zahiri.
Wallahi abin da ya gaya min kenan.
La hawla wala quwwata.
Ya ce min wallahi duk na gan su. Na ce masa to ka san abin da aka gaya ma gaskiya ne? Ya ce gaskiya ne. Na ce to har yanzu bari in gaya maka wani abu. Ka gan su ba wai Allah ne ya yafe maka ba, har yanzu akwai hisabi. Har yanzu wallahi akwai hisabi.
Inna lillahi.
In ka kashe mutane ne akwai hisabi, in ka zalunci mutane ne akwai hisabi, don ba wanda ya buɗe baki ya yafe maka, kai kuma ba mu ji ka nemi yafiya ba.
Wani kan bayan mutu yayi.
A'a, ni dai ban je ga wannan ba. Ban je ga wannan ba. Amma akwai hisabi har yanzu. To dan me ba za a gaya musu gaskiya ba? Ya kamata a gaya musu gaskiya. Suna ji talaka sun shiga wahala. Ku yi ƙoƙari ku je ku samu shugaban ƙasa, ku dakatar da shi akan abubuwan da duk ake wa talakawan ƙasar nan. Mutane su san samu yadda za su yi noma, san samu yadda za su yi rayu, su yadda za su samu su ci abinci. A bar su. Rashin security nan a tsare shi, a yi maganin waɗanda suke waɗannan abu, a bar mutane su yi noma, a bar su je su yi gonakansu su yi noma su samu abinci, a ba su ilimi. Na rantse da Allah, idan kai wa mutum abu biyun nan, ka ba shi ilimi, ka ba shi abinci, ya samu hanyar da zai samu cin abinci, ka gane? To shikenan. Ko ka ba shi lafiya, ka ba shi yadda za a iya ci abinci, sauran zai nema da kansa. To amma yanzu in ciwo ya same ka ba inda za ka je. In baka da kuɗi ba za ka je asibitin ba, saboda na kuɗi ne. Da na gwamnatin da nawa duk sun zama na kuɗi.
Sha'anin ciwon nan ya ce wani likita yana gaya mun ya ce kaso 90 na mata masu ciki in sun je asibiti za ka samu suna da ulcer.
Allah ya sauke.
Allah ya
Allah ka shirya mu.
Amin. To ya shiga Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya sa jagorori sun yi za su kuma yi amfani da abin da ake ta faɗa. Domin
Mu tausayin su muke. Wallahi duk wanda ya karɓi mulki wallahi tausayin sa nake ji. Da gaske nake gaya maka.
ƙwarai da gaske.
Saboda abin da Allah zai masa na tambayoyi. Da haka in mun ma addu'a, mun maka addu'a ta alheri baka canza ba, to ya za a yi?
Dole a gaya maka.
Dole a gaya ma.
Ƙwarai kuwa. To Allah ya saka da alkhairi. To masu sauraro, lokaci domin kuwa yanzu za mu buɗe layukan tarho domin ku shigo ku yi tambayoyi dangane da abin da ya shafi rayuwa ta addinin musulunci da kuma abin da ya shige mana duhu baki ɗaya. 07068642263 ita ne lambar da za a yi amfani da ita domin shigowa cikin wannan shiri a yi tambaya ga shi malam wanda yanzu haka yana cikin zaure tare da mu daga nan sashen Hausa na Progress Radio FM Gombe. To, barka da shigowa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, amma ka rage rediyon ka ko?
To, barkan ku da aiki. Ina yi wa malam fata alheri.
Muna godiya.
To mun gode.
Yawwa, kuna magana da Abban Aslan ne daga anguwar Wura Biriki.
To barka da shigowa. Na tambaya.
Yawwa, ni na kira ne in gaishe kawai, ina yi wa malam kuma fatan gamawa da duniya lafiya, Allah kuma ya ƙara wa rayuwa albarka.
Muna godiya.
Amin ya hayyu ya qayyum.
Allah kuma ya muku albarka, Allah ya sa mu gama lafiya gaba ɗaya.
Yawwa, na gode.
Amin summa. To ga wani kira nan ma. Barka da shigowa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ina wuni, na gajiya.
Lafiya lau, wa ke magana?
Ina magana da Umar Sani Isa.
To kaɗan ɗaga muryan Malam Umar.
Yawa, na gaishe da malam, na gaishe da malam.
Na'am.
Muna godiya, mu ma muna ma gaisuwa.
Allah saka da alkhairi. Gaskiya abin da ya faɗa malam daidai ne wallahi.
Na'am.
To Allah sa shugabanni kuma su gyara.
Amin.
Amin ya hayyu ya qayyum.
Na gaida malam, na gaida malam sosai wallahi.
Muna godiya, mu ma muna gaishe ka, Allah ya saka da alheri.
Allah yi wa rayuwa albarka.
Amin malam.
Yawa.
To, ya shek tambihin da aka yi ya shiga jikin mutane sosai. Allah sa shi shugabanni. Assalamu alaikum, barka da shigowa.
Alaikum salam, barka da.
To barka dai, wa ke magana?
Kana magana da ya ɗari zuwa da kadara wani.
To ina tambayan ka?
Gaskiya muna mana fatan alkhairi, Allah saka mana na alkhairi.
Amin su.
Allah cikin mana, Allah albarka ya mana.
Muna godiya. Amin.
Amin su.
Ya shirya Allah. Gaskiya muna jira da mana sosai, Allah ya da Allah saka ne shi.
Amin muna. Amin, muna godiya, Allah ya muku albarka.
Kada malam, madalla, na ga da malam.
Kama da Allah ya saka da alheri.
To masu tambaya ku shigo ku yi tambaya da Allah da Annabi. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Barka da shigowa.
Yawa barka, Sani Musa Samariya sai da Malam Shek da farko suna na Uncle Tauba, yana kiran ku daga nan da farko.
To barka da shigowa Uncle Tauba, na tambayan ka.
To Allah kara rayuwa albarka.
Amin.
Yawa malam fatan alheri.
Na'am.
A malam Allah ya saka da alheri, mun saurari cikin wannan shiri mai albarka. Ubangiji Allah ya taimaki malam, Allah ya kara masa rayuwa, Allah ya kara rayuwar sa. Malam tambaya guda ɗaya.
Na'am.
Akwai idan wani bawan Allah ne idan kamar ana sallah wanda ba bayyana ta bayyana ba wanda ba a bayyana karatu misali a zan la'asar.
Na'am.
Yakan karanta Fatiha, to idan maimakon ya yi kiran sai ya ci gaba da karatu sai lokacin da shi imam ya yi ruku.
Na'am.
Idan kuma ta bayyana wa ke misali ko magariba da yake zai saurara ana bayyana a wajen raka'a biyu, amma aka kurku raka'a ta uku.
Na'am.
Sai ya ci gaba da karatu, bayan ya gama Fatiha sai ya kawo ya ɗauko wata sura. Yana yin haka domin idan ya yi shiru ya ɗan zai sa masa dan da ya baya karatu sai dinga dogon tunani yana canza lissafi a kaza ko kasuwarsa ko nomansa, ya dinga dai kawo abubuwa ke ɗan yana samu su yana kawo masa wasu tunani. Amma idan yana karanta yana karatu kamar sura da sauransu, idan lokacin da liman yake yin kudu to sai ya ga hakan ya ɗan taimake shi wajen dogon tunani. To hakan ya dace a shari'a ko kuma dai yana aikata wani abin da bai dace ba, shi ne tambayar.
Na'am.
To Masha Allah.
Tashi lafiya.
Malam kai.
Koyi da liman a inda ake asirta karatu, abinda shari'a ta tafi da shi shine idan liman yana karatu a asirce ba a ji. Don haka mamunsa zai karanta Fatiha a raka'a ta farko, zai ci gaba da sura. A duk inda liman ya yi ruku'u to shi nasa karatun ya ƙare, ko ya kai ƙarshen sura ko bai kai ƙarshen sura ba. Wannan a raka'o'i guda biyu haka ake na farko. A raka'a biyu na ƙarshe Fatiha ce kaɗai. Kuma idan ka karanta Fatiha ka kai liman bai ruku'u ba, dole shiru za ka yi. Domin Usaimin haka ya faɗa cikin sharhinsa na littafin Riyadus Salihin, ya ce a raka'o'in ƙarshe na isha misali, na azahar misali biyu, na magariba ɗaya ƙarshe, na la'asar guda biyu na ƙarshe, na ƙarshen nan dukansu ba inda wani nasi ya gangaro cewa za a karanta musu Fatiha da sura. Fatiha ce kawai. Idan ka fara karatun Fatihar so baka gama ba sai liman ya ruku, nan ma yankewa za ka yi, saboda kai mai bi ne. Idan ko ka kai Fatihar ka kai ƙarshe liman bai ruku'u ba, to ka iso ƙarshe, domin duk abin da ka ɗora ba shari'a ba ce ta ce ai. Amma a raka'o'inka biyu na farko to komai za ka iya ɗorawa. In ma ka ɗauki Fatiha ka gama, ka ɗauki sura ka gama, za ka iya sakawa tun da liman bai ruku'u ba, za ka iya ci gaba. Amma a biyu na ƙarshe Fatiha ce kawai. Ba wani tunanin da za ka kawo na ƙiyasi wai cewan idan baka karanta wani abu ba tunanin ka zai tafi wani guri. Shi ma liman ɗin Fatiha ce kawai aka ɗora masa. So ba na jin za a samu wata tazara mai tsawon da har wai za ka shiga wani tunani na daban. Domin wasu limamai masu riga ka tashi fa tukunna, sai da sai sun tashi za ka tashi. Ko ba haka ba? Kuma daga tashin su ba abin da za su yi sai karatun Fatiha. Amma har ka zo ka karanta Fatiha su ba su gama ba kuma ka shiga sura, to wataƙila karatunka akwai sarƙaƙiya. Mai yiwuwa kana haɗe wasu ayoyi baka fito da su. Ko kuma ya zamanto wato kana haɗa ayoyi biyu uku sannan ka ja numfashi. To ba mamaki ka riga liman ƙarisawa. Amma limamin da ya riga ka tsayawa kuma da bayan ya tsaya ba abin da zai sai karatun Fatiha, don ba istiftahi ake ballantana a ce ana addu'ar buɗe sallah ne, an riga an shiga sallah. Saboda haka a ce wai bayan kai daga baya ka taso kuma har ka riga liman yin Fatiha ka gama, to akwai alamar tambaya akan karatun da kake. Kila kana yin ba nutsuwa, mai yiwa kana sauri. In ba haka ba babu yadda za a yi ka riga liman da ya riga ka tashi, kuma daga ya tashi Fatiha zai karanta, sannan kai kuma daga baya da ka taso amma kuma ka wuce shi har sai ka kawo sura.
Ka jira ma kuma haka fara tunani.
Baya yiwa.
Gaskiya.
Ina jin ya dai sake tunani.
Na'am.
Ya dai sake tunani, amma abin da ka'ida ta ce shine raka'o'in biyu na ƙarshe ba a sa musu wata sura, Fatiha ce kawai.
Na'am.
Wannan shine.
Na'am, Allah ya saka da. Barka da shigowa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam Sani, barka da rana. Ina malam fata na
Mun gode wa yake magana kuma daga ina?
Yawa, kuna magana da Isa ne daga Sabon ne.
To malam sai na tambayar ka.
Na'am.
Yawa, tambaya na ga malam shi ne, malam don Allah ina so dan hankalin iyayen mu.
Na'am.
Iyayen mu sai ka ga ba sa bari wai a ce wai yarinya ba za ta yi aure ba sai ta gama digiri. Sai ga masu neman ta sun zo, ita ma tana so, yana so, amma sai ka uban yarinya ya hana wai sai ta gama digiri, kuma bayan ta auren nan ma za ta iya karatun nan, amma ka sun hana. Haka mazan ma wasu na son su yi auren, ga sana'a za su iya yi su auren, amma sai ka ga an hana su wani sun gama digiri wasu mata. Malam, a ji hankalin mutane akan irin wannan abu, wallahi iya ja ɓarna.
Na'am.
To madalla, masha Allah.
Yawa shi ne.
Wannan magana da yake faɗi gaskiya ne. Wato na farko abin da yake ruɗar jama'a, duk abin da yake ruɗar jama'a shine suna ganin in an yi karatun nan kamar an yi kuɗi ne. Don ba wai lahira ake tsammani da shi ba. In lahira ne cewa za a kai gaggawa ka aikata.
Haka ne.
To kuma shi auren shi ne ibadar. Auren ibada ne.
Na'am.
Duk wanda ya yi shi in dai ya yi shi tsakaninsa da Allah ibada ce.
Na'am.
To amma tunda mutane suka ɗauki rayuwarsu suka miƙa ma boko, suna ganin idan ba su yi ba talauci zai same su. Amma kai da kake maganar yanzu sai ka yi wannan. Mutum nawa ne a bayanka wanda suka rigaye ka suka yi kuma suna zaune ba su yi kuɗin ba?
Ba su yi ba.
Fasadin da yake faruwa, hadisin annabi ne ya yi magana ƙarara. Duk wanda zai yi wannan sai ya cino da abin da annabin ya gaya masa, ko ya yadda ko kar yadda, haka magana take. Idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu illa taf'alu takun fitnatun fil ard wa fasadun kabir.
Na'am.
Maganar annabi ne, ba a haife ni bai yi ta.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Shi ma mai tambayar ba a haife shi ba aka yi wannan maganar. Wacce ake cewa sai ta gama digirin ba a haife ta ba aka yi maganar. Ubanta ma da yake cewa sai ta gama ba a haife shi ba. Ubangiji annabi ya ce idan wadda man tardauna dinahu, wadda kuka yadda da addininsa, atakum ya zo muku yana son ƴarku, kun yadda da shi, kun yadda da ɗabi'ansa da addininsa.
Na'am.
Annabi ya ce fa zawujuhu, ku aurar masa. Bai fa yi maganar shagonka ba, bai yi maganar digirinka ba. Abinda ake nema a gurinka shine khuluquhu wa dinahu, addininsa da ɗabi'arsa. Wanda ya zo auren yana da addini, yana da ɗabi'a. Na'am. Me yasa annabi ya zaɓi addini da ɗabi'a?
Na'am.
Addini shi yake haɗa ɗan adam da Ubangiji ya samu arziki.
Na'am.
Ɗabi'a ita take sa ka samu kyakkyawan zamantakewa da wacce ka aura da sauran mutane.
Mu'amala.
Ita kuma an ce ta fi komai nauyi in an zo awon aikin ɗan adam ranar tashin alkiyama. Makarimul akhlaq. Asqalu shay'in makarimul akhlaq. Mafi abin da yafi nauyi akan mizanin mutum babu kamar kyakkyawan ɗabi'a. Sai annabi ya zaɓe su guda biyu. Yace wanda ya zo yana neman ƴarka to ka aurar masa. Sai annabi ya ce idan baka yi ba, ka ji magana ko? Idan baka aurar masa ba. Kana ji da yanzu ka ɗauka kawai kamar annabi nuna kai ke da yatsa.
Ina cewa.
Idan baka yi ba, ya zo yana da addini yana da ɗabi'a, sai ka ƙi ka aurar masa. Idan baka yi auren ba, baka aurar masa ba, ta kun fitna, ya ce zaka shiga cikin fitina.
Na'am.
Wallahi kuma ana shiga.
A sosai ma.
Yace kuma banda fitinar da zaka shiga, wa fasadun kabir, sabo zai faru, domin ba za ka hana ta yin zina ba kuma ba za ka hana kuma mai neman ta yin zina da ita ba. Fasadi kenan zai faru. Yanzu wannan shi da exactly abin da yake faruwa a cikin al'umma.
Haka ne.
Wata ta zo mana da wannan case din, tana son za ta yi aure, babanta ya hana. Na ce a kirawo baban. Ta ce ba za ta iya kiransa ba. Na ce to me yake son ki? Ta ce wai ya ce mata sai ta gama digiri. Na ce shi ya gama digirin ne uban naki? Ta ce ko NCE bai yi ba. Na ce to kaga wauta kenan. Wauta ce. Wauta malam. Aure yana da lokacinsa na yiwuwa, yana kuma da lokacinsa na abin nan.
Galibi ni na zauna a jami'a, akwai dokta, ba zan kira sunanta ba, na rantse da Allah kuka take da hawaye saboda irin wancan abin da uban ta yi. Da aka saka ta akan boko aka ce sai ta gama digiri, da ta gama sai wanda yake auren ta ya fasa, wanda zai aure ta ya fasa. Daga nan ita shiga gararan ba. To bayan da za ta sai ta koma Masar, sai ta koma ta tafi a haka. To shikenan yanzu graduate wanda ya graduating a degree, ita kuma ta fi karfinsa, ba zai aure ta ba. To ana nan da ta gama sai ta kama lecturing, ba auren. Shikenan daga nan sai ta wuce PhD.
PhD.
Ka gane? So doctor da suke department ɗaya muka yi magana, nace masa kai me yasa ka aure ta mana? Yace wa zai aure wannan? Wa zai aure ta? Wallahi ina gaya maka ta tsufa ba ta da miji, kuka take yi. Sai an ba ta ɗalibi ta yi supervision ɗin, sai ta ce sai ya je gida ya same ta.
Inna lillahi wa
Ka zo ba zan duba takardunka ba a gidan, sai a gida. A office ba zan duba takardunka ba, kana rubutun project. Malam, fasadin da yake faruwa wallahi malam. Kuma abin da yake faruwa, abin da iyaye ba su sani ba shine, idan aka samu wacce ake wadda ake son ka hana ta aure, tana fa ganin kake shiga ɗaki da uwarta, kuma ta san me ake. Saboda haka har yanzu kai tana ganin ka mugu ne. Wata kissa mata wajen Malam Musa ya ba da ita, a Egypt aka yi ta, ya hana ‘yarsa aure, sai rashin lafiya, ko shi ko ita ya kama rashin lafiya, ajali. Sai ta zo take roƙon baban cewa za ta yi addu'a ya rinka cewa amin.
Yar.
Daga cikin addu'ar da take masa tace yadda ka hana ni aure Allah ya hana ka aljanna.
Inna lillahi.
Saboda nature ne na halitta malam, gariza ce, baka san iya sha'awar da Allah ya sanya ma wannan yarinyar ba. Ka daina auna sha'awar ka
Da na wani.
da na wani. Wallahi wata ba za ta iya haƙuri ba, kuma wallahi sai an samu fasadi. Kuma wannan kwalin digirin ba abin da zai ba abin da zai malam, ko lahira ba a zuwa da shi. Amma akwai wanda ya isa ce maka ladan aure ba za a je lahira da shi ba?
Na babu shi.
Akwai wanda ya isa ya gaya ma wannan?
Babu.
Mene ladan karatun boko wanda in ka karanta ko wanda in ka karanta harafin A za a baka ladan kaza?
A babu shi.
Babu ai. Amma ladan Qur'ani fa, to Qur'ani shi ya gaya ma kuma ai, kuma kai kace ba za a yi ba, ka shiga tsakanin Ubangiji da dokarsa. Idan shawara ce za mu bayar, mu abin da muke ba da shawara, ba za a daina karatun boko ba kuma ba za a daina aure ba.
Na'am.
Mu a shawarar mu, wanda ya zo yana son ƴarka, tunda kana son ta karatu, kira shi a zauna da wakilinsa da komai, kaga zan baka ƴar nan, za ku yi aure kuma za ta yi karatu. Ni wannan kawai shine sharaɗi na.
Sharuɗa kenan.
Eh, ni ne shine sharaɗi na. Kuma dama ko baka aure ta ba ni zan biya kuɗin karatunta. Saboda haka tana gidanka ma zan biya kuɗin karatu, amma ka bar ta ta yi karatu.
Wannan yayi.
So bana jin shi ma in yana karatu zai ce ba za a yi ba. Ko ba abin da zai hana. Malam, da aure yana hana karatu, ai da ba mu yi karatun ba. Yanzu ko Professor Tahir zan ba da misali da shi saboda ɗalibi na ne, ba wani abu a ciki.
Na jiya shi.
Ai yawwa, ai digirinsa na farko ma bai gama ba sai da matarsa. Yanzu ba professor ba ne?
Professor ne.
Yanzu bai karatun ba ne?
Yayi.
To kuma yanzu ita matar da aka aure ta, an aure ta ba ta da wannan digirin, amma yanzu digiri na biyu take.
Masters kenan.
To sai me?
Ga kuma albarkan ƴaƴa.
Ga ƴaƴanta kuma yanzu waɗanda suka zamanto su ɗaya ta ciyo gasa ma ta Alƙur'ani a ƙasa.
Masha Allah. To da ake nema.
Malam, duk zancen banza mutane suke, in ba za ka bi Allah ba ka je kai ta bin bokonka da nasarancinka da yahudancinka, ƴarka kuma za ta yi kwanta a gidan.
Subhanallah.
Kuma in kai wasa fasadi ne zai faru. Amma wallahi ba wanda zai bi Allah ya yi karatu da sunan Allah kuma Allah ya tabar da shi, wallahi ba zai yi ba.
Insha Allah.
Saboda haka mu shawarar da muke badawa ga duk wani uban yarinya, ya daina tunanin sha'awarsa shi kadai. Idan ta ce tana son aure, wanda ta zo da shi kawai abin da annabi ya ce ka duba shine dubi addininsa, dubi ɗabi'arsa, ka aurar masa.
Na'am. Na'am.
Idan ba ku yi wannan ba Allah ya ce zan sa fitina. To yanzu ana sa fitinar. Idan ba ku yi wannan ba zan saka fasadi mai yawa, yanzu ana sa fasadin.
Wannan shine abin da ya kamata.
Na'am.
Saboda haka ai an gwada, an gwada an gani. Yara mata da suka yi aure da waɗanda ba su yi auren ba, waɗanda suka yi auren su suka fi cin jarrabawa.
Haka ne.
Malam, shi zunubi ɓata kwakwalwar ɗan adam yake. Ya ishe mu kissa daga kissar Imamu Shafi'i. Mace ya gani yana karatu, ya rai wani abu a ransa, haddasa ta zube. Ya je wajen Imam Wake, Wake ya ce masa kai sabo ne, wa nurullahi la yuhda li arsin. Ina son in gaya maka ko a sakandare abin da ya sa yaran mu suke faɗuwa, ba sa cin ne ko ba sa cin waye, wallahi zunubi ne. Yarinya ne tana tafiya, ka soke yan littattafanka a aljihu kana ta binta, wai sai ka kai ta har anguwarsu, sannan idan ta shiga gidansu sai ka wuce, kuma ka koma baya don ka wuce gidanku. Zunubi kake yi.
Gararan ba kawai.
Shi sa ba za ka ci jarrabawa ba, nekon tana gagaran su. An gwada an gani, aka ware yara da ba sa tare da mata a aji, aka ware mata da ba sa tare da maza a aji. Ka gane? Sai aka samu yara maza da aka ware ba sa tare da mata su suka fi cin jarrabawa. Matan da aka ware waɗanda su kuma ba sa tare da maza sai aka samu su suka fi cin jarrabawa.
Sun mai da hankali akan abin da.
Saboda zunubi yana toshe ƙwaƙwalwa malam. Babu yana duk jami'an nan idan ka shiga girlfriend ƙarya ne wallahi, shi yasa duk karatun ya ƙare a nan. Mutum zai zo nan naɗe littafin da aka yi abin nan ya zauna a kan sa wai zai yi alwala. Ai ka san daga nan ya san ka san karatun bai da daraja. Ai daga nan ya nan naɗe kansa.
Allah ya sauka.
So gaskiyar magana shine mutane sai sun koma ma koyarwar annabi in suna son su fita.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Amma idan ka ɗau yahudancinka kace shi zai fitar da kai, zan barka da dabararka. Babu inda za a yi ka ci nasara idan ka ratse ma hanyar Allah. Babu kuma wanda ya isa ya taɓar da kai in ka bi hanyar Allah. Man yahdihillahu ne fa huwa al-muhtad wa man yudlil falan tajid lahu waliyyan murshida. Ba wanda zai shiryar da kai.
Kwarai.
Saboda haka duk wannan surkullen da ake yi, yanzu ko yaran da suke karatun Alkur'ani a jami'o'in su suka fi ci.
Haka ne.
Saboda me? Saboda wannan hasken da yake tare da su. Ba za ka bi Allah ba Allah ya tabar da kai, ba zai yiwu ba. Saboda haka idan yarka ta samu wanda take so kuma yana da addini, ma'aunin kenan, ba magana yana da kuɗi ba ne. Ma'aunin da annabi ya bayar shine ka auna wanda ya zo auren yarka, khuluquhu wa dinahu. Abu biyu ne kawai, addini, ɗabi'a mai kyau, hali na gari da addini yana da su, aurar masa. In baka aurar ba zan saka barna. Haka Allah ya ce, zan saka fitina in baka yi ba, zan saka fasadi. Kuma duk ƴaƴan suna kallon fasadin, wallahi suna kallo, ba wanda baya gani. Ko ka ƙaryata mu wallahi zuciyarka sai ta ce da gaskiya muka faɗa.
Gaskiya ne.
Wallahi ko ka fito da bakinka ka ce ƙarya muka yi, wallahi zuciyarka sai ta gaya maka abin da malam ya faɗa gaskiya ne.
Haƙuma.
Wannan shine gaskiyar magana.
Allah ya saka da alkhairi. Ga kira na gaba. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Barka da shigowa.
Yawa, man sani da kai da Sheikh Adamu da Koro, barkan ku da raka.
Mun gode, wa ke magana?
Mai magana da Tela Baboro wani program kadar man kai baga. Ina kiran ku daga nan garin Kumu.
To, ina tambayan ka, Wali?
To tambaya ta dai kamar haka ne. Malam, ina da tambaya kamar guda biyu. Na farko kan dai karin bayani ne, akwai kwanakin ba na damuna na nan yi jarrabawan damuna. To wani ya yi noma, da yi noma abin da ya samu kwata-kwata dai bai yi rabin buhu ya samu ba. To dai tashi aka ce masa ya yi rabin buhun da ka samu ka gode wa Allah. Sai bai shi ne Allah ya masa da bai gode masa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Faɗin wannan magana malam ne yana cikin musulunci ko yanzu a shi dai kalman da ya faɗa.
To, ɗaya kenan.
Sannan na biyu kuma malam. Na zo na samu ana ci abinci ko kuma wani ya sa abinci dai amma bai kira ni ba. In ya sa hannu na in ci abinci ko kuma sai kuma ga nan wanda ka tafi tare da ya kira shi ɗin ya shi yana ci, shi ɗayan kuma ya ce ma kai ma ka zo ku jama'a mai abinci bai kira ka ba. Ya dace kai ka kira shi mai abinci bai kira shi ba.
To.
Yawa, za ta shi lafiya.
Na farko dai ba mu zo nan mu ƙayyade wani yana cikin musulunci ko baya musulunci ba. Kawai hukuncin magana ya kamata ya tambaye mu.
Na, me hukuncin ta?
Yawa, amma ya yi magana kuma sai ya kawo wani abun da bai yi magana a kansa ba. An tambayi ya yi noma ya samu rabin buhu, ko? Aka ce ka gode ma Allah. Sai ya ce me Allah ya yi masa zai gode masa. Ai tambaya shi ma ya yi. To kuma me ya kawo maganar yana musulunci ko ba yana wajen musulunci? Ba wannan tambayar ya kamata a mana ba.
Na'am.
Yawa, me hukuncin wanda ya wannan? To sai mu bashi amsa mu ce Allah ya yi maka komai da ya kamata ka gode masa.
Na'am.
Halitta ka kadai da Allah ya yi, ya baka lafiya, ya baka hankali, ya isa ka gode ma Allah. Ko bai baka masara ba.
Haka ne.
Mu wannan shine amsar da za mu bayar. Amma yana musulunci ko ba musulunci, wannan ba magana ce wacce mu za mu ba kuma ita ce ma mahallin tambayar ba, ba ita ce mahallin tambaya ba.
Ba da amsa. Mahallin shahid. Na'am.
A'a, ba maganar korar mutane fa a ce a musulunci ba. A'a, magana ce ta yaya za a yi ka shigo da mutane musuluncin nan.
Na'am.
Amma idan kana ɗaukan irin waɗannan abubuwa, yanzu kawai yana son a ce masa ya fita ko ya shiga, bayan ya san shi musulmi ne. Ai ya san musulmi ne.
Shi musulmi ne ƙwarai kuwa.
Musulmi kuma yana iya kuskure,
Yana iya saɓo.
yana iya sabo, ko ba haka nan ba?
Gaskiya ne wannan.
Yawa, amma ka ba mu cewa sai mu baka amsa yana cikin musulunci ko baya cikin musulunci. Ai daga farko baka ce mana ba musulmi ba ne ko musulmi ba ne ba, balle ka ce yana ciki ko baya ciki.
Na'am.
Saboda haka a sanin ka kai ma yana ciki.
Na'am.
Shi mai tambayar ma ya san yana ciki.
Ya sani.
To idan yana ciki, me hukuncin maganar da yayi? Kuma hukuncin da yayi shi ne sai a masa amsa da abu biyu. Me Allah ya mun da zan gode masa?
Shi ya saka ayat tambaya ne dama.
Eh, sai mu ce to abin da Allah ya maka, sauko da ruwan saman ma da yayi kawai ya tsirar da wannan, ya kai ka gode masa.
Haka yake. Na'am.
Halitta ka da yayi, ya baka lafiya da hankali, ka gane rashi da samu, shi ma ya kamata ka gode ma Allah. Ka gane ko? Sa'an nan wannan abin da ya baka, akwai wadda bai samu wannan ba, wajibi ne ka gode ma Allah.
Ƙwarai kuwa.
Sannan ka fa sani watakila zuriya ce ko kuma wasu al'amura ne, wannan duka sun isa ka gode ma Allah, saboda Allah ya halitta ka, ya baka lafiya, ya baka rai, ya baka komai, kuma bai hana ka abin da zaka ci ba. To wannan kenan, kaga mun bashi amsa. To na biyu kuma jan hankali da za mu masa shine ba a yi ma Allah irin wannan maganar, domin baka yi ma Allah ladabi ba. Ai ko mahaifinka da ya haife ka, da ya haife ka tukunna, so mu ɗauka ka girma a wajen mahaifiyarka ne, bai taɓa ɗinka maka riga, bai taɓa ma komai ba.
Na'am. Na'am.
Idan an zo an ce ka gode wa babanka, ba za ka ce mai babana ya taɓa yi min da zan gode masa ba, kuma bai taɓa ɗinka maka riga ba ko ya ciyar da kai ba, saboda baka yi wa babanka ladabi ba. Mai wannan maganar bai da ladabi ma Ubangiji. Shine kawai maganar da za a gaya masa. Baka yi ma Allah ladabi ba, saboda Allah ya yi maka abubuwa da yawa. Kuma na uku, abin da nake son ka gane,
Na'am.
masu wannan tambayar idan ba a yi sa'a ba, in binciken mu ya bincike, za ka samu da hannunsu suka hassala shi waccar maganar.
Ingiza shi wancan maganan ƙwarai kuwa.
Za ka samu da hannunsu su suka ingiza shi sai da suka kai ya faɗi wannan maganar.
Ya faɗa.
Kuma yanzu suna son su yi tambaya a kansa, kuma duk da haka suna son su fitar da shi waje daga musuluncin ma.
Subhanallah.
Ba zai yi ba malam, ka yi haƙuri. Ba haka addini yake ba. Addini yana koyar da ladubba ne. Wani ya zo ya samu annabi ya ce ila man tad'u. Ka ji fa maganar. Ila man tad'u, zuwa gawa kake kira? Zuwa gawa kake kiran mutane? Kana ta kiran mutane zuwa gawa. Kaga so yake ya wulakantar da abin da annabi yake kira zuwa gare shi.
Ƙwarai kuwa.
To da annabi ya tashi sai ya masa uslubil Hakim, hikima ta ilimi, hikima ta sanin ya kamata, sai ya ce ina kira zuwa ga wanda raƙumanka in ba su da lafiya yake ba su lafiya.
To.
Kuma ya san raƙuminsa yana rashin lafiya, ya san dabbobinsa suna rashin lafiya.
Ƙwarai kuwa.
Kaga wacce tambayar da yake son yayi, yanzu idan annabi ya tsaya yana ta ce masa ina kira zuwa ga Allah ne shi yayi kaza shi, a'a ga gidansa ga abin da yake kewaye da shi, da shi za a bashi amsa. Waɗannan raƙuman suna rashin lafiya, wa kake son ya warkar da su? Ina kira ne zuwa ga wanda yake warkar da su.
Na'am.
Maganar sai ta ratsa shi. Ya daɗe yana zaune, daga ƙarshe ce ma annabi zai musulunta.
Kenan.
Shi ne magana. Amma ba wai kawai yanzu ka ɗebo mana wai sai mu gaya maka yana cikin musulunci ko yana waje. A'a, ba wannan tambayar ba haka ya kamata ka mana ba.
Na'am.
Mu abin da muka sani yana cikin musulunci. Amma hanyoyin da za a bi a bashi amsa, tunda mai Allah ya maka ya halitta ka, yanzu haka kana gani, yanzu kana magana, yanzu kana ji, duk waye maka wannan? Ai ba babanka ne maka ba. Wannan kadai ko bai baka masaran nan ba ya kamata ka gode ma Allah. Shine amsar da za mu bashi. Kuma wallahi in ka bashi wannan amsar dole sai jikinsa yayi sanyi.
Ƙwarai da gaske.
To a baya yanzu kana maganar wayya kaza, Shi kake so a faɗa? A ba za mu faɗi wannan ba.
Musu ne irin na majalisa wala Allah.
Eh, ka san in an zuba musu indomin suna ta ci ɗin nan, shikenan sai kowa ya ta zaro maganar da ya ga dama har a tunzura ai ta faɗa a wurin. To mu ba haka muke ba. Yauwa, wannan ba shi ba ne.
Allah ya saka.
Na'am.
Tambayar ta biyu ni na sha'afa ma tambayin da ne ta yi.
Abinci ne wani yake kawowa.
Na'am.
Wai ya halatta kawai ka zo ka saka hannu ka ci? A'a, bai yiwa sai da izini. Saboda ba naka ba ne. Yauwa, idan wani ya ce zo mu ci abinci, to shikenan sai ka sa hannu. Domin matsalar da za ta kai a ce za ka sa hannu babu izini, sai muna ganin daga yadda ya tambayar ba ta kai hakan ba. Idan da mutumin da yake son ya ci abincin nan yunwa ce ta galabaitar da shi, yana neman ya yi mutu, to sai ya ga kana cin abinci, to wannan ba sai ya nemi izinin ka ba, don in baka bashi ba ma ya kamata ya kwata a shari'a, saboda yunwa za ta kashe shi ne. To amma na san abin ba haka yake ba.
Ba haka ba ne.
Ba haka yake ba. To saboda haka kuna zaune ne kawai mutum yana cin abincinsa, ba galabaita kai ba, ba cikin daji ba ne, ba komai ba. Ai duk kaga wannan ba za a ce maka cewa wai ya kamata yanzu ka zo ka tsoma hannu kawai ka ci ba, sai dai in ya maka izini. In kuma kana so to sai ka gaya masa ka ce yunwa nake ji, ina so ka san mu. Kaga ya ce bismillah, to shikenan. Amma bai ma izini ba kawai, to ai kusan kamar yadda wasu masu maganganu ne suke cewa ka shigo ɓarawo kuma ka fita ɓarawo. Ma'ana ka shigo ka ɗauki abin da ba izini kuma ka fita babu izini. Wallahu alam. Mutane su mai da hankali akan wasu abubuwa na musuluncin nan da ake ta abin nan. Ba a garajen korar mutum haka kawai daga cikin addini in ba da dalilai kwarara Yawwa, kuma musamman ayyana mutum, ka ayyana shi.
daga cikin Islam, bayyanannu ba.
Mamman Bello ya faɗa a cikin tafsirin sa na Ta'awilul Qur'an, ya ce ba a ayyana mutum ko a la'ance shi, ko da ma kafiri ne. Ba a ayyana ki a kira shi a la'anci kafiri, ba a yi ba, ballantana musulmi. Yace saboda rayuwarsa tana iya yiwa ya shiga musuluncin nan gaba. Haka kullum sai ka kiyaye abin da zaka faɗa. Allah ya taimaka.
Amin ya hayya. Akramakallahu, sai rufe mana da addu'a saboda bukatu.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أستغفر الله وأتوب إليه، أستغفر الله وأتوب إليه، أستغفر الله وأتوب إليه. Ya Allah, muna tawassuli da sunayenka mafiya tsarki, Ubangiji ka kawo mu wannan ƙasa agaji. Talakawa da suke cikin wahala muna roƙon Allah ka sauƙaƙa musu ya Allah. Waɗanda ba su da abinci ya Allah kana da abinci yadda su ka ciyar da su. Ya Allah, marasa lafiya ka warkar da su. Waɗanda suka mutu Ubangiji kai musu rahama. Waɗanda suke jagoranci muna roƙonka ya Allah ka taɓa zuciyarsu domin tausaya ma wannan al'umma. Allah ka taɓa zukatansu domin su tausaya ma wannan al'umma. Allah muna roƙonka ka taɓa zukatansu wajen su ji tausayin talakawa da suke mulkansu ya Allah. Ubangiji ka kawo mana sauƙi. Ya Allah kada ka tsananta mana. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Masha Allah. To masu sauraro mu jima lafiya daga nan sashen.
كف الأذى أشد الجهاد جهاد الهوى.
Tashi lafiya.